Tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ka sani, shi wannan hili na Afirka Mu Farka hili ne na fashin baƙin siyasa ta gida ko ta waje. To, insha Allah za mu fara da gida, abubuwan da suke faruwa a gida. To, wannan sati da ya gabata na ga akwai wannan shugaban ƙasa na Ghana wanda ake ce ma John Dramani Mahama, ko in ban yi kuskure ba a sunan nashi. Ya tahi ya kai ziyara a ƙasa ta Cote d'Ivoire, ya iske wancan gashi da suna Alassane Ouattara, wannan lattijan birin, ya iske shi a can, sun je sun ɗan tantamna. Kuma hal shi John Dramani Mahama kin wannan, na san sai à la demande ta shi Alassane Ouattara zai ce a wannan ka tuntuɓo maganar wa'annan mutanen nan da suka bar CEDEAO su dawo. To, wannan kamar ya koma musu wata al'ada a yanzu, tunda mai takarta yi yawa kenan. Yanzu duk wani sabon shugaba da ya zo za a ƙara kwatantawa da shi a gani shi in ya iya janyo waɗannan ƙasashe na AES su dawo cikin CEDEAO. Kamar yadda in kuna tuna a can baya, wannan shugaba na Senegal da aka zaɓa, shi ma wannan yaron suka tura shi, shi ma suka ce a ya je ya maido waɗannan ƙasashe na AES su dawo a yi tahiya tare da su. To, wannan kin bata samu ba, shi ma ya shafa ma kan shi lahiya. To, yanda wancan Diomaye Faye kin ya shafa ma kan shi lahiya, shi ma wannan John kin zai shafa ma kan shi lahiya. Duk da iyaka kamar iya da alaka mai kyau tsakanin shi da waɗannan ƙasashe na AES, tunda a inauguration kin shi ina gani an tura Premier Minister namu na Niger ya tafi can Ghana kin, da shi wannan gashi da suna Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina, an gayyace shi a matsayi na babban bako, ya tafi can kuma duka an karrama su da suka tafi su waɗannan shugabanni na AES. To, yanzu wannan abu da ya huce, to kenan tunda iya ga yanzu suna da alaka, to shi yanzu sai a ce to bari a yi amfani da shi shi ma. To amma wannan ba za ta sabu ba, tunda wayannan ƙasashe na AES yanzu su sun ci gaba, yanzu ba za su dawo ba cikin irin waɗannan ƙungiyoyi, waɗanda ƙungiyoyi ne ba na 'yan Afirka ba. Wannan ƙungiyoyi ne na tura mulkin mallaka, musamman a yanzu da waɗannan turawa na mulkin mallaka suka shiga uku sakamakon Trump ya zo ya juya duka yanayi na siyasa ta duniya. Trump yanzu ya juya yanayin siyasar duniya ne. To, kuma yanzu da wannan barazana da shi Trump yake yi na zai huta ya bar wannan NATO ko ya bar OTAN, kuma ya ce duka waɗannan ƙasashe na turawa kamar su Faransa da sauransu duka he sun ba da kamar plus de 2% na GDP kinsu, sai sun ba da shi. Da abin da suke badawa kamar 'yan percent ne suke ba da ko nono, to amma yanzu ya ce sai sun ba da fiye da 2% ma na GDP kinsu. To, wannan abin ya razana su waɗannan turawa na mulkin mallaka. Hal yanzu suna neman ƙarshen tamatin da suna ga Trump iya barazanar ya huta bara ita OTAN kin ko NATO kin, suna nan suna ta kai kawo tsakanin su na su gani su ma sun yi NATO kin su tasu wadda ba tare da Amurka ba. To, tun da dama sun dogara da Amurka tun can, to yanzu Amurka yanzu ta samu wani mahaukacin shugaban ƙasa wanda kuli-kuli ne baka da gaba, wanda a kowace sahiya iya huddo da wani sabon al'amari wanda ba a sani ba. Tunda shi Trump ba wani ɗan siyasa ba ne. Ba ɗan siyasa ba ne, kamar yadda nace muku ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwa ne, kuma shi duk inda ya ga abin da zai gyara shi to can ne zai tafi, musamman abin da ya shafi kuɗi. To wannan shine. To kenan a yanzu France ta shiga uku, ta ga yanzu tattalin arzikinta ya taɓarɓare. Yanzu kuma dama waɗannan ƙasashe na Afirka da su ne take tatsa. To, daga cikin ƙasashen da take tatsa, waɗannan ƙasashen AES suna kan gaba a cikin wanda ita France kin take tatsa. To kuma a yanzu shi ne take gani ta ga kowace hanya ya kamata dai ta ga waɗannan ƙasashe an maido su sai yawo. Tun da kwangila ce shi Tinubu ya ɗauka. Wannan kai kawo da yake na France duka hanyar da za a yi ne a gani an cutar da su waɗannan ƙasashe wannan na AES. Ƙungiyar nan ta AES ta zame musu barazana, musamman Faranshi. Ta ga duk hanyar da za ta yi, za ta yi ƙoƙari ne ta gani ta tarwatsa wannan ƙungiya. Tana nan tana aiki tukuru dare da rana. Kun ga yadda Macron da kanshi yanzu ya koma ɗan social media. Tunda yanzu yaƙin cacar baki ne. Kamar yadda kullum nake faɗa, muna da karamci a bisa kan wannan fanni.
Yanzu duniya ta huce yanzu bisa kan wannan harka irin na talabijin da aka saba na can na da. Mutane yanzu ba kowa ba yake da dama ya kalli talabijin ya san ma abin da ke faruwa, amma duk mutane suna saman social media, kowanne da telefon kin shi, abin da zai diba shine WhatsApp, abin da ke faruwa, ko TikTok, ko abubuwa na YouTube da sauransu. Wa'annan talabijin da gare mu ne yanzu, duk irin wa'ansu abubuwa da ake yanzu, 'yan ƙasa diya ba san ba ma abin da ke faruwa a ƙasar. Da haka kenan, kamar a wannan revolution kin iya da mahimmanci sosai wa'annan ƙungiyoyi na AES su samu tsari da za su yi na bisa kan social media. Yanzu a nan America kun ga menene ba Trump iko? Shine X kin wannan, Twitter na Elon Musk. A nan suka yi revolution kinsu, a nan suka yi campaign kinsu, a nan suka yi campaign kinsu. Da yanzu a nan mutane ko na America babu ruwansu da irin wannan su wani CNN, kaɗan kaɗan ne suke kakkallan su. CNN, wani Fox News, wani MSNBC, ABC, duka yanzu mutane sun koma social media. To kenan yanzu a wannan zamani, in baka da social media, baka da think tank saman social media, ba ku da wanda za su riƙa yaɗa manuhohinku, ba ku da waɗanda za su huto su riƙa kare ku, to wallahi akwai ƙalubale, akwai ƙalubale sosai. Dole wayannan ƙasashe na AES sai sun tashi tsayin daka a bisa kan wannan harka ta social media. Ba wai kaɗai wayannan 'yan Pan-Africanist kin ba da suke wani wannan kinsu, wannan bisu isa a cikin wannan tahiya da ake yi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To don haka shi wannan John Dramani Mahama kin da ya zo yake nema, iya kiran wayannan 'yan ƙasashen na AES su dawo, yake cewa a 15 ya a ce a zamna a mutum uku da sauransu. A'a, ai ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake neman incin kanshi, wanda yake neman ya huta daga tahiya ta Turawa na mulkin mallaka, to sannu sannu wa'yansu za su biyo tahiyar ta AES kin, wa'yansu za su zo. Amma zancen yanzu su koma CEDEAO zai yi wahala, zai yi wahala su koma CEDEAO, zai yi wahala. Kamar yadda a can baya na faɗi, zai yi wahala sosai. Tunda CEDEAO kin mi suka yi, wani reform suka kawo? Kuma SK ma sun yi nadama a bisa kan abin da suka yi. Amma sai kullum su riƙa zancen a taho a yi tahiya, a taho a yi tahiya tare yahi kaza kaza kaza, ko kuma in suka huta menene barazana ta wani passport, wani wane ne, ya wancan ƙasar za ta yi alaka da lokacin nan kafin a kirkiro CEDEAO ya muke alaka? Yaushe aka kirkiro CEDEAO? CEDEAO duka dukanta shekara 50 gare ta, bata ma cika ba, yanzu 'yan watanni ya rage ta cika shekara 50 kin. To a cikin wannan shekara 50 da CEDEAO ta, menene ta tsinana a bisa kan haɓaka tattalin arziki? Highway nawa ta yi? Shine wannan rail road kuke cewa 'yan Najeriya. To hanyar dogo nawa ta yi? Autoroute highway nawa ta yi? A bisa kan bunƙasa na tattalin arziki mi ta yi? Kamfanin nika nawa ne aka ce da sunan CEDEAO aka je aka yi? A ba ta da tsayayyen runduna ta sojoji waɗanda yau in an ce za a kawo ma Afirka hari, za su yi wani ƙoƙari su yi takar-takar su tunkari wannan abin. 'Yan ta'adda ma sun buwaye mu, waɗanda su 'yan ta'addar waɗannan, su waɗannan tura mulkin mallakan su ne suka ƙirƙiro su. Kuma hallo CEDEAO kin tana ba da wata gudunmuwa a game da su waɗannan, tunda waɗanda suke ci da 'yan ta'addar, suke ba su makamai, suke ba su kuɗaɗe, kowa ya sani ƙarara yake waɗannan turawan ne na mulkin mallaka, kuma su ne abakan 'yan CEDEAO kin. To wace irin ƙwaƙwalwa ce gare mu? Wace irin ƙwaƙwalwa ce? Shi yasa 'yan Afirka abin wataran mamaki ne ke bani kwa. Mamaki ne ke bani. Mu yanzu dai muna yi waɗanda za su iya su gane irin tahiyar da ake, ya kamata a sake sheda, a sake lumfashi ake yi, amma abin iya bada tsoro sosai. Shugabannin Afirka ba su san ba ina ne, ina za su shiga ma, ba su san ba ina ne mafitarsu, ba su sani ba. Duka waɗannan ƙungiyoyi, ka kama mini da ita CEDEAO kin, da ita waccan gashi da suna ƙungiyar ta 'yan Afirka, Union African kin, ba su da manufa, ba su san ba ina ne za su tafi. To zancen AES ta komo CEDEAO ai bai ma taso ba, bai ma taso ba, tunda yanzu a Faranshi ba ta da wata madogara fa inda za ta samu wani débouché sai wannan ƙasashe na AES. Ba wai ƙyale mu ba za su yi wannan, kamar yadda na gaya muku ne, ba za su taɓa ba ƙyale mu. Kenan mu a yanzu on n'a pas droit à l'erreur. Wannan shi yasa a kullum in mun ga waɗansu abubuwa wanda za su kare rabuwar kai, muke ta ƙoƙari mu ce a danne, a danne, a danne. Saboda menene? Ƙasar wannan kwanciyar hankalin ita ce gare mu. A yanzu in suka zo suka shigo, al'amura za su cakule mu ne. Yanda suka yi balkanisé kin sauran ƙasashen, wannan projet kinsu ne na a yanzu waɗannan ƙasashen ma na AES su je su yi balkanisé kinsu, iya cikin projet kinsu.
Iya cikin projet kinsu. Kusan da haka. Haka kamar yadda General Abdulrahman Tchiani ya faɗi. Mun mari aljani wa, kai da ka mari aljani wa, ba yanda za a yi ka je ka ce a bari ka je ka koma can bayan matar ka je ka laɓe. A'a, wallahi ba mu ba kwana fa a yanzu fa, har a yanzu na gaya muku, har a yanzu ina mai tabbatar muku Allah tahiyar wannan ko wutsiyar ina gani kaka yi zancen wutsiya ma ba a zo ba ma ga abin ne barantana kanin onna ganye na ce muku quelques batailles, quelques batailles da muka ci shine na mu kori waɗannan rundunoni, amma har yanzu suna laɓa a bayan gidajenmu, suna laɓe, suna shan shekanmu ne su ga wani abu ya faru a samu wani division dai suna so su yi division kin IS kin, kuma a nan cikin gida ma a Niger kin suna nan suna aikin su tukuru, Macron iya aiki tukuru ko a cikin ƙasashen namu ko a Niger kin akwai mutanen su waɗanda suna biyan su kuɗi, suna musu ababe waɗanda kuma su ne suke ɗora su bisa kan yanar gizo, su suke musu yaƙi na cacar baki. To mu kuma mi gare mu? Ba mu da komai. Wannan riyan ba mu da wani wannan fa a bisa kan wannan fa. Kuma a yanzu haka suna ɗaukan wanda suke ɗauka, suna ɗaukan wanda suke ɗauka da yawa, ana canza musu tunani ta ga kakani mutane bisu ganiya. Su wa'ancan kin turawan da muke wannan sun sani da harshen Hausan suke ɗaukan wanda za su zo su musu yaƙin, tunda sun gane yanzu Macron da kanshi ya ce dole sai da langue locale kin wa'annan za a iya samun mutanen nan. Ya ce to za mu riƙa samu mu ɗan saisai waɗanda za mu saisaya mu riƙa ba su suna wannan abubuwa. Yanzu irin su wa'annan gasu mai dalili da saura, duk ababen da kuke ga suna ai ba banza ba ne, kuɗi ake ba su, a zamanin suke su. Kuma duk abin da ake rahotannin wanda suka huta aka kore su daga nan su suke ba su. Kuma akwai da yawa waɗanda kwakwalansu duk abin da waɗannan kin suke faɗi suna shuraren su, kuma suna bin irin abin da suke faɗi. To wa'ansu ba su da wani tankin wani kallon wani Télé Sahel ma ko wani waye ba su da shi. Les gens n'ont pas ça. Yanzu a bisa kan social media ne ake yi. Dole ne su ma CNSP su samu irin waɗannan sojojin na social media, su tsara su, su gyara su bisa kan harkar communication. Vraiment mun rage fa a bisa kan communication, akwai matsala da yawa. Wannan shine gaskiya. To Allah sa a gyara, Allah sa a gyara wannan social media kin kakkure na. Yanzu waɗanda tun da aka yi kudeta kin, yawanci wanda suke 'yan Libya ko 'yan wanda akwai wanda 'yan uwan da suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari mai, amma kuma hallo dole ne sai an sami irin tsari wanda za a ma su waɗannan waɗanda suke gwagwarmayar waɗannan, in ma wannan ne za a su ma a samu dai a riƙa wannan kinsu, a gani abubuwan na ƙalubale da akwai waɗanda za a taimaka musu su ma su ci gaba da irin waɗannan ababen. Nan ga ko America ko Turai duka suna da think tank da sauransu bisa kan social media kin nan, bisa kan wani TikTok ne, bisa kan yanzu na America ma siyasa a bisa kan X ake yin ta. Duk wani ɗan siyasa da ka sani na America iya saman X. To mu kuma fa, mu namu na Afirka babu ruwansu da wannan, babu ruwansu. Yanzu duniya ta sake, ba irin da ba ne, ta sake. Na America duk in ka tafi saman X, duk wani wanda ka sani, duka 'yan house kin America suna saman X. A nan ake siyasar, kuma a nan ake diplomacy kin. Diplomacy kin a saman social media kin ake yin ta. A ƙasashen da suka ci gaba fa, ƙasashen Turawan, ba namu na gida ba, wanda su na gidan kawai an ɗauki irin wa'yan TikTok kin masu zage-zage, a huto can a yi zagi nan a yi wani waye, ko wa'yansu su huto su yi fitsara, su yi baɗala, su yi wani waye. A'a, shi ɗan Afirka komi technology ma baya amfani da ita don ya ci gaba, sai dai ya yi don ya ƙara koma baya. To wannan shine kenan. Wannan bisa kan harkar communication sai mun tashi tsaye, wallahi sai mun tashi tsaye bisa kan communication, vraiment sai mun tashi, sai an tashi an gyara sosai. To Allah ka sa mu dace. Da haka wannan John Dramani kin, kamar yadda aka yi amfani da Bashir Diomaye Faye ne aka so wai ya maido wa'annan IS, shi ma shine na ga ya tahi Mali, ko ya tahi Mali, Mali ne tahi, ina gani ya tahi Mali bayan ya fito daga Cote d'Ivoire ya tahi Mali. To ƙarshen ta taho Burkina. To ban ce ba ya zo dai Niger, tunda kamar yanzu ko kun ga Diomaye Faye kin ma ai da ya zo ya tahi Burkina ne, ya tahi Mali, amma bai zo ba Niger. Kamar akwai wani reality ko tsakanin irin waɗannan ƙasashen, kowace ƙasa ko ta IS kin suna da akwai reality kin su. Yanzu ka ɗauka yanzu Najeriya, an wani abu ya tashi, me za ta zo? Niger za ta zo. To yanzu Senegal, Mali za ta zo, tunda makwabtansu ne, kuma a can sun yi da gashi da suna empire guda, wannan gashi da suna suka so su yi wannan gashi da suna fédération ta Mali, daga baya ta watse, Turawan suka tarwatsa ta. To Turawan suka tarwatsa ta. To shi yasa kuma, amma har yanzu ban mu ɗaukan darasi a game da Turawan wannan. Har yanzu ban ma ɗaukan darasi a game da Tun daga esclavage da Tura suka mumu, tun daga colonisation a zo neo-colonisation, wannan gashi da suna imperialism da sauransu, ba ma ɗaukan darasi. Ba shi ne ce akwai matsala da bakin mutum tana a cikin ADN kinmu ne, matsala ce. Kuma lokacin da duka kai kake yaƙal abin da shi yake ci mishi tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙaka. Mu tun da aka fara wannan gwagwarmaya diya ba yaƙan mu ba suke, amma sai a jure, sai a tahi. Kai kana yaƙal abin da shi yake ci mishi tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙal ka. To shine dole ne sai ka yi aiki biyu, ka yaƙe shi kuma ka yaƙi abin da yake ci mishi tuwo a tukunya. To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace. Kuma waɗanda suke ƙoƙari, ƴan uwa waɗanda suke saman yanar gizo, ku ci gaba da yi, ku kama ma ƙasar ku. Wallahi kal ku saki. Ku diba ku ga Sudan, ku diba ku gani waɗannan ƙasashen Larabawa da duka suke balkanisé kin su, haka suke organiser kin de révolution de couleur. To wannan à travers USAID wanda muka yi magana da sauransu, yanda a haka ne da USAID ne suka yi utiliser duka da sauran abin da suka yi a Syrie, duka abin da suka yi a Libya da saura, duk sun yi amfani da waɗannan, sun yi amfani da su, da CIA da MI6, duka waɗannan su Mossad suwa, da su suke amfani. Kuma in aka zo wani bidefuwa da cikin 'yan farar hular za a shiga, a ba su kuɗi, a ba su wane ne, waɗansu a siye su. Haka ne ake yi wa, haka ne wannan system kinsu yake. Ku gane da wannan, haka suke mu mutun can baya. Sai a yanzu da aka zo ma da shi wanga mahaukacin na garin mu ya zo dan fara fallasa, aka fara da wannan DOGE kin na Elon Musk, ya bankaɗo ababe da dama. Wannan department kin da aka kirkiro ma Elon Musk a nan ga America, DOGE, wannan shine Department of Government Efficiency, wannan shine DOGE kin nan wanda a ƙarƙashin shi ne duka aka bamban kaɗo waɗannan ababen. To kun gani kenan, mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu. Kuma yanzu kun ga kwanakin wannan an yi ta ganin hare-hare, ya des attaques sporadiques da muka yi ta aka yi ta observer a cikin su waɗannan ƙasashe na AES. Kwanan can ina gani ko sati guda ne da wannan, an yi wani attack a nan Niger kin frontier kin Algeria da ita da Libya, ko frontier kin Algeria aka ce. To amma Algeria alaƙarsu da Niger, kamar yadda nake kullun gaya muku, Algeria daga Algeria, su Algeria ba za su so ba Niger ta samu matsala a yanzu, tunda a kwanakin wannan ministan na harkokin waje na Niger ya tafi can, ya tafi ya iske wannan, har sun sada da shi da wannan gashi da suna Abdulmajid Tebboune da wannan arkabikin wannan gashi da suna ministre des affaires étrangères na Algeria. Algerian, ina magana da yawa daga cikin Algerian waɗanda akwai wanda think tank kinsu ne, waɗanda yawanci duka ababen avancé kin wannan projet kin na gazoduc, ils tiennent beaucoup à ça. Muna magana a game da shi, duka suna da abubuwan wanda na yi magana da su, ina magana da su, kuma ina hawa wataran bisa kan abinsu da suke na live. Mutane ne waɗanda gwamnatin ta yi organiser kinsu a bisa kan réseaux sociaux, haka suke. Akwai wani wannan Adnan fi da wannan Adnan ake ce mishi. To wayannan duka suna cikin kamar think tank na Algeria, waɗanda kuma dukansu tare da gwamnatin suke tahiya. Duk ababen da yake faruwa a cikin gwamnatin sun sani, tare suke tahiya. Duk wani abubuwa na ci gaba na ƙasarsu sun sani. In ka ɗauka mini duka yanzu, ba shi bai sa Macron da ya gane ga inda harka take, ya bar harkar télé ma da saura, ya ce shi ma yanzu zai komo iya ɗaukan ma abin ne, ya shiga live, ya shiga TikTok live, iya ɗauka ana dariya ana wani. A'a, ya san wannan hanyar a nan ne mutane suke shuraren abin da yake faruwa. Ya gane wannan abubuwa na wani télé, na wani mi, wani a zo sur le plateau na TV5 da wani mi, mutane sun san duk ƙarya ce, shirme ne, sun sani. Yanzu shi ya sa Macron ga ya dawo wannan, ya dawo X, wannan gatar suna TikTok. Kuna ga su Trump duka a X ne ake. Elon Musk, campaign kin na Trump gaba ɗayan shi, yawancin shi duka a X akai. Da aka kare campaign kin Trump, abin da Elon Musk ya samu na riba wajen kusan à peu près 2 miliyar ya samu de dollars, plus ke sa ya samu. To kun gani, to wannan shine. To mu yanzu Afirka a baya muke a bisa kan wannan fannin, a baya muke sosai. To donc voilà, to Allah ka samu dace. Kenan kun ga yanzu wannan attaque kin da aka kai, yanzu gashi wancan Libi, ga matsala ta samu Libi, wanda suka saki wancan gashi da suna dan ta'adda da aka kama na Niger, wannan Muhammad Salah nan, suka sake shi. Sakin shi da suka yi kuma me? Sai à la demande de la France, horon shi za ta tambaya ta ce a wannan mutumin mu ne, c'est un de nos soldats, tunda wa'annan dan su déstabiliser kin Niger aka ajiye su a nan, ya za a yi shi wancan gashi da suna Haftar kin ne sake shi? To Haftar c'est un ex agent de la CIA, kusan da wannan ya yi karatu a nan ga America, Virginia ya yi karatu.
Lokacin nan kuma da su aka yi organiser, aka tsatsara su, kuma a ƙarƙashin aide kin USAID aka je aka hambare Kadhafi da sauran ƙasashe na Larabawa da opération kin CIA da MI6. To haka aka tahi aka je duka wannan, aka je aka yi wannan opération kin, aka je aka hambare Kadhafi. Na kawo muku wancan opération Timber Sycamore, wannan Timber Sycamore wadda Tulsi ta yi magana, wanda tun kafin Tulsi ta yi magana na kawo muku wannan bayani na wannan opération kin, yaya aka yi wannan, ya wannan opération kin, ya sai ya ta ɗora wannan opération kin. Kuma wannan opération ne waɗanda tun da jimawa suka yi su, tun wajen 9/11 aka fara wannan opération kin, tun wajen kama on September, gashi da suna 2001, a wannan hari da aka kai nan America. To, da aka kai harin kuma daga kai shi ma aka ce aga wanda suka yi shi ma Bin Laden, ba a ce ba shi ne, hoce aka yi présumé, kuma aka ce an kashe shi, an jefa shi ruwa, ba wanda ya ga gawan shi. Kama wannan na muku magana wannan, mu huce wannan fagagin. Na yi wannan bayani en détail, wanda suke bibiya ta. To Allah ka sa mu dace. To da haka wa'annan ku yi tsammani wai za su bar mu, ba za su bar mu ba. Kenan dole ne mu ne za mu yi mu tashi tsaye da kanmu. Cece kuce ba namu ba ne, musamman a Nijar. Na yi ta gani yanzu ababe da dama wanda ana ta cece kuce iri-iri. An shigo cikin cece kuce har da na addini da sauransu da wannan. Mu kiyaye, mu kiyaye. Akwai waɗansu fagagi da ban na son shiga saboda sensibilité kinsu, bani shiga su. Me amman kowa ya san gurin shi, ya zamana gurin shi. Magana wadda aka zo na zancen kamar Juma'a da saura, na ga an yi ta abubuwa iri-iri. Malamai sun yi zahi sun huto, na ga wani malami har kuka yake yi. To, kun ga abubuwan waɗannan ba za su yi kyau ba. In aka fara haka nan, aka shigo cikin wannan hanyar, to za a yi ta samun matsala. To don haka mu nutsu, mu nutsu da malaman da 'yan gwamnatin, wallahi mu nutsu. On n'a pas droit à l'erreur, ina ƙara jaddada muku. On n'a pas droit à l'erreur. Akwai irin maganganu wanda a bisa kan yanar gizo ni ban na yi, in na san irin hatsarinsu da irin kwakwalen mutanenmu, na sani. Kuma kun ji ai ko can baya kafin ma a yi forum kin, ni ca ne in ta tawa ce a yanzu da a ɗan dakata, ban ce ba a forum kin ka a yi shi. Gani ne lokacin ne bai yi ba na a yin shi, da a bar su su tahi suna aikin su ana wannan, in ya kama ɗan zuwa gaba can lokacin da ya dace a yi shi, to an riga an yi dai. To amma kuma hallo wanda suka fito suna nema a gyara waɗansu abubuwa, ka a ɗauke su maƙiya, ko wanda za su ka shawarwari, tunda yanzu an ce ƙofa a buɗe take. Duk inda aka gani akwai gyara, to a kawo gyara, kuma kal a division kin bata da kyau, tunda akwai wanda yanzu in wasu sun fito suna nuna a guri kaza a gyara, sai a ɗauke su a waɗannan maƙiya ne ko kaza, waɗanda kuma su ma tun tashin farko tare da su a cikin wannan gwagwarmaya ake. Suna nema a gyara guri kaza, a gyara guri kaza. Malamai in su yi magana su ma a shurare su, saboda malaman waɗannan su sun ba da gudunmuwa sosai. In an ce kunutu ce ake malamai, in an ce karatun Qur'ani ce ake malamai kenan. To a'a, yanzu tunda an kare da ku kenan, bari ko a maida ku gehe. To wannan kuma in aka kwantalo wannan gurin shi ma ba zai yi ba. Haraka ta Juma'a a zamna a gani abin da ya dace, abin da ya dace a gani, abin da dai duk musulmi waɗanda suke za su samu sallar Juma'a. In Juma'a za a yi abin ne da marece ne za a yi aiki kawai wannan, to shi kenan. In an sabko daga Juma'a 14h30 ne za a je a yi aikin a yi. In ana so Juma'a a ba da a hudda ta kwata-kwata kawai, ba aiki ba alakwal. Sai a diba a gani a gyara, tunda mu yanzu a Nijar ai babu wani Yahuda, samedi ai daman ta Yahudawa ce. To abu ne wanda yau da gobe ne ya koma, aka ce ya koma mu jiki, yanzu kawai an saba kawai samedi dole ba aiki. To ba iya aje a yi aiki a wannan kin samedi kin ko wani wannan wanda suke zuwa lakwal kin ko abin ne kin samedi kin aje a yi. A diba dai a gani dai a gyara. Tunda yanzu da ya je a cikin kundin tsari an ce Nijar ƙasa ce ta musulmi. To amma kuma ce a ƙasa ce ta musulmi kuma shi ba shi ba zai ba da dama kuma malami shi kuma ya soki mutum dan iya Kirista saboda addinin shi. A'a. Manzan Allah ya zamana da Kirista a Madina, ya zamana da Yahudawa. Bai taɓa ba musguna musu, bai taɓa musguna musu. Lakum dinukum waliyad din, kowa ya addinin shi. Kai malami kalka hau a samu irin abubuwa ko wani ya ce ma Kirista arni. Wannan kullum ina cewa kan mu shiga cikin wannan, yanda muka gani wani gurare ana yi. Kirista ahalul kitaba ake ce mai, ko gashi da suna Nasara ko Almasihu, haka sunansa yake.
Kalka ce ma Kirista arni, ko ka ce kafirai, ko ka ce Kirista kafiri, a ba kafiri ba ne.